Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood ita ce take. Zainab mai agogo ita ta ce mana mu wasake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Dr. Dijat, wallafar Zezin Fasaha. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Dija ta ƙara riƙe Saif saboda a wannan lokacin marar ta ce ta murɗa mata da gaske. Na hankalinsa ya masifar tashi, ya ma rasa yadda zai yi da ita, kawai cewa yake yi, "Tashi ki sha magani Dijat, gashi nan ciwon ya dawo. Ai duk laifinki ne da baki sha tun ɗazu ba." Gabaki ɗaya ya kasa sukuni, gashi ta kama shi ta kankame a jikinta, sai nishi take faman yi tana dafe mararta, ƙwalla na sauko mata a kumatu. Wani irin ɗumi ta je na fito mata, jikinta yayi laƙwas lokaci ɗaya. Da hanzari ta sake shi tana ƙoƙarin tashi zaune, zuciyarta cike da zulumi da addu'ar Allah ya sa ba abin da take tunani ba ne ya zo. Ilai kuwa tana dubawa sai ganin jini ta yi har ya fara ɓata farar rigar Saif. Wani irin sautin duka gabanta ya ba da cike da tsoron abin da zai mata. Duba da yanayin mugun kallon da yake jifanta da shi. Yanayin kallon na sigar tambaya ne a fuskar mai yin tambayar. Wato, me hakan yake nufi kenan, kuma me kika samu a jikina ya ɓata ni? A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ɗauke ta yayi cancakat daga jikinsa, ya nufi banɗaki da ita ya ajiye ta. Cikin ya matsatsiyar fuska ya nuna mata rigarsa daidai saitin cikinsa inda jinin ya fara ɓatawa. Ya ce, "Menene wannan kuma?" Cikin dakewa ta watsa masa idanuwansa ta ce, "Jini ne, lokacinsa ne ya yi, shi yasa ya zo." Ta ƙarshe maganar tare da turo baki. Cikin tsawa ya ce, "Oke, shi ne dan iskanci ki rasa inda zaki zube wannan ƙazantar taki sai a cikin jikina?" Ko kaɗan bata tsorata ba, sai ma matsowa da ta yi gabansa ta sa hannayenta tana shafa labbansa tare da ɗan zagaya masa su da yatsunta. Ɗan matsa labban nasa ta yi ta ce, "Sorry yaya Saif, bari na wanke maka, kaji mijina?" Bata tsaya sauraron amsarsa ba, ta sauke hannayenta akan boturan gaban rigar tasa ta fara balle su. Tsaye ya tsara mata idanuwa kawai yana kallonta, ya kasa hana ta abin da take yi masa. Wani irin santa ne ke mugun fusgarsa, har yana ji kamar ya janyo ta jikinsa ya tsotse mata jajayen laɓan nan nata. Har ta karasa cire masa rigar bai san ma ta karasa ba. Shi dai kawai hankalinsa ya tafi wurin kallon fuskar ta mai ɗauke da sihirtaccen murmushi. Limshe idanuwa ya yi sannan ya buɗe su suka sauka cikin nata. Murmushi ta sakar masa tare da ɗan manne masa ido ɗaya ta ce, "Ba ni minti 5 zan wanke maka kaji." Bata tsaya jin mai zai ce ba, ta juya za ta nufi wajen wankewar. Ji ta ya riƙo hannayenta ya dawo da ita gabansa. Ya kafe ta da fararen idanuwansa masu kashe mata jiki. Sun koyar da kai ta yi ƙasa. A zuciyarta take faɗin, "Na shiga uku ni yau. Me yayi Saif yake nufi da wannan kallon haka?" Ba zato ba tsammani hannayensa ta ji sun sauka akan fuskarta yana zanawa da yatsunsa har ya iso wuyanta da cinyar hannunta. Nan ma ya hau matsa mata su cikin salon ɗaukar hankali. Gaba ɗaya rantsa idanuwanta ta yi tana jin wani irin faɗuwar gaba, kuma dukkaninsu suna tsayen. Shi kansa bai san me yasa yake mata hakan ba, kawai dai ya bi umarnin zuciyarsa ne yake mata hakan. Ji ta yi ya tura ta a baya ya haɗe ta da bango. Da sauri ta buɗe idanuwanta suka sauka a faffaɗan ƙirjinsa mai cike da yalwar kwantaccen gashi. Sauke ajiyar zuciya ta yi tare da duban fuskarsa, shi ma ɗin ita yake kallo. Fuskarsa ba a sake ba kuma ba a ɗaure ba. Ba za ta iya daurewa kallon idanuwan yaya Saif ba, don za ta iya zubewa a wajen. Gaba ɗaya jikinta ya mutu muris. Abin da ta yi ya kawai shine lamshe idanuwa da ta yi, gabanta na bugawa. Wai ita ya za ta yi da sanya ya Saif ɗin nata ne? Kar fa ya zamo mata ciwo a rayuwa. Alhalin shi bai ma san tana yi ba. Kila ma babu ɗigon santa a zuciyarsa. Hakan da ta tuno ne sai kawai ta ji hawayen tausayin kanta na zubo mata ta cikin lamsassun idanuwanta. Laɓanta sai rawa suke na kukan da yake son cin ƙarfinta. Abin da ta ji ne ya kusan tafiyar mata daga baki ɗaya numfashinta. Da sauri ta buɗe idanuwanta ta kalle shi. Karab suka haɗa idanuwa. Gani ta ya ɗaure fuska ya watsa mata harara.
Tare da yi mata alamun da ta daina kallonsa. Da sauri ta mayar da idanuwanta ta sake lamshewa. Binta yake da kallo yana sakin wani ɓoyayyen murmushi. Idanuwanta na matuƙar ƙara tsuma shi muddin ta zaro su ɗin nan na alamun ta tsorata da wani abu. Sai su koma uwa na farar tattabara, masha Allah da su. Bakin baƙi ne wuluk, farin ma fari ne tas. Ga eyelashes ɗinta gazar-gazar da su, cikakku kwantattu kamar an ɗora su. Su ma suna ƙara mata kyau sosai tare da ɗaukar hankali. Ganin har yanzu hawayen nata ba su daina zubowa ba, ya sa ya ci gaba da abin da ya fara yi mata ɗazun. Harshensa ya sake ɗorawa a kwarmin idanun nata yana lashe mata hawayen da ke fitowa ta wajen. Sai da ya tabbatar da ta daina hawayen ne sannan ya ɗauke bakinsa a wurin. Kin buɗe idanuwanta ta yi kunya ta kama ta. Tunani take a ranta, to su maza ba sa jin kunyar yi wa mace haka ne? Kuma ma wai yaya Saif ne da kansa yake mata hakan? Lallai kam, hannayensa ta ji ya saka ya kama fuskarta, ya sanya harshensa yana lasar dukkan fuskarta har zuwa ƙarƙashin wuyanta a zafafe. Haka dai Saif ya ci gaba da yi wa Dija, sai da ya tabbatar da ya mata abin da har abada ba za ta iya mancewa da abin ba, sannan ya ƙyale ta. Zuba mata idanuwa yayi, har lokacin ta gagara buɗe idanuwan nata. Ko motsi ta kasa yi sai faman nishi da take saukewa. Murmushi yayi, a ransa ya ce, na gode wa Allah. Dama bani da hanyar rama huce haushin ɓata da kika yi da jini sai wannan. Yanzu na tabbatar saƙon da na baki babu wani lungu da saƙo da ya saura na jikinki wanda bai karɓi saƙon ba. Ga ki yanzu kwance a gabana, na yi maganin ki cikin sassaukar hanya. Sannan ya buɗe baki ya ce, ikon Allah, ashe kin iya fitina haka ban sani ba. Ana ganin ki shiru shiru Malama Khadija. Yar dariyar rainin hankali ya sakar mata yana faɗin, marar kunyar yarinya kawai, har ni zaki bawa jikinki haka ko? To in dai daga gare ni ne, wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe. Dan ba za ki taɓa jin abin da kike son ki ji ba. Miƙewa yayi tsaye yana mai ƙara watsa mata harara sannan ya ce, kin san me yasa na ce miki haka? Cikin tsananin takaicin halin da ya barta a ciki, gashi kuma yana faman watsa mata maganganun ciwo. Samu ta yi ta miƙe zaune kawai tana kallon sa. Baki ji me nace miki ba ne kika yi min shiru? Girgiza masa kai ta yi cikin ƙarin takaici ta ce, ban sani ba. Wani sabon murmushi ya saki sannan ya tsugunna a gabanta ya ce, saboda kin mun kankanta a fannin auratayya, sannan na san babu abin da zai hana na ɓaɓɓalla ki. Daga ƙarshe ina son na tabbatar miki da cewa ni Saif na fi ƙarfin na haɗa shimfiɗa da ke ta auratayya. Don haka wannan abin da na yi miki yanzu kawai ramuwa ne akan ɓata min jikina da kika yi. So kar ma ki yi zaton ko son ki na fara yi. Don haka yanzu 'yan mata na barki da yin jinyar jikinki. Don na lura abin ya miki mugun kamu sosai, ga kuma gyaran da zaki yi na ɓata wajen da kika yi. Kuma rigar nan tawa kar ma ki kuskura ki nufo ni da ita ko da kin wanke ta. Mafi sauƙi shine ki yi flushing ɗinta don ta tashi daga aiki a wurina. Yana kaiwa nan yayi ficewarsa daga ban ɗakin. Kallon takaici ta bi shi da shi ta fashe da kukan shagwaba tare da faɗin, wallahi yaya Saif sai na rama dan ba za ka sha ni ba sallah ba. Shiru ta yi da kukan tana goge kwalla, murguɗa baki ta yi ta ce, mugu kawai. Rigar tasa ta wanke tas sannan ta shanya, ta dawo ta yi mopping ɗin wajen, sannan ta koma ta sakarwa kanta shawa ta yi wanka, ta fito ta gyara jikinta. Ji take yi da za ta ga yaya Saif da sai ta rama kwatankwacin abin da ya yi mata, sai dai ya doke ta ita ma. Riga ta sanya ta shiga cikin bedsheet tana cewa, ba dai gobe Asabar ba, babu office, kuma na san a gida zaka wuni, to wallahi sai ka san wacce ka daddatsa wa baƙaƙen maganganu. Wajen tunanin ramuwar da za ta yi masa har bacci ya kwashe ta. Washe gari misalin ƙarfe 10 na safe tana zaune a ɗakinta gefen gadonta, ta gama breakfast ɗinta kenan tana sauraron fitowarsa don ta sha alwashin sai ta rama ita ma. Tunda Hausawa sun ce rama cuta ga wanda ya maka ai ibada ne. Ita kaɗai ta san target ɗin da za ta haɗa masa. Tana zaune ɗin ne ta ji ƙarar buɗe ƙofarsa. Da sauri ta miƙe tsaye ta nufi window ta leƙa. Hango shi ta yi ya sako ƙasan falo daga shi sai singlet fara da wani dogon wando. Hannunsa ɗauke da laptop ɗinsa, ɗaya hannun kuma madara ce. Kan doguwar kujera ya zauna tare da miƙe ƙafafunsa a kai, ya ɗaura laptop ɗinsa a kan cinyarsa ya fara aiki. Murmushi ta yi ta saki labulen windon ta koma gaban mirror tana jujjuya jikinta saboda shigar da ta yi ta ɗaukar hankalin duk wani lafiyayyen namiji ne. Wata irin doguwar riga ce ta saka ta net mai ƙananun hudoji, komai na jikinta waje yake. Ko yaya ta motsa sai jikin nata ya girgiza, domin ta ɗaura niyyar sai ta latsa wannan man ɗin har da wani cewa wai ta masa ƙanƙanta ko? Yayi Saif kenan, baka san mace ba ne, amma yanzu zan fahimtar da kai cewa komin ƙanƙantar mace tana da baiwa a wannan fannin.
Amma babu komai, zan maka bayanin su a aikace. Ta ji talan gashinta ta yi tare da yin baby packing da shi. Ta ɗan shafa mai a fuskarta, sannan ta ɗan yi simple makeup. Ta sanya wasu takalma masu tsini. Ta jawo wani siririn mayafi ta yi rolling kanta da shi. Sannan ta feshe jikinta da sanyayyen turarenta. Ta ɗauki plate ɗin da ta yi breakfast da shi ta sako ƙasa. Tana taku ɗaya bayan ɗaya. Tun daga nesa ya fara jiyo ƙamshinta. Sharewa ya yi, ya ƙi ɗago kai ya ci gaba da aikinsa, amma kuma can ƙasan zuciyarsa na muntsininsa kan son kallar 'yar baby face ɗin yarinyar. Bayan ta gama saukowa ta zo da shi ne ta ce, "Yaya Saif, good morning." Abin ta ce kenan ta shige kicin ɗin. Daidai lokacin da ya ɗago kai ita kuma har ta shige. Ɗan siririn tsaki ya ja, don ya so ya ɗan kalle ta ko na yan sakanni ne ko ya ji sauƙi a ransa. Ɗora laptop ɗin ya yi a kan center table ɗin da ke gabansa, ya mai da hankalinsa ƙofar kicin ɗin yana ci gaba da shan madararsa. Abin da ya gani ne bai san sanda ya yi wa madarar hannunsa wata kyakkyawar zuƙa ba, wanda har ya kai shi ga sarƙewa ya ƙware ya fara yin tari ba shiri. Ita ko Dija yi ta yi kamar ma bata san dan ita yayi ba. Da sauri ta nufe shi tana girgiza jikinta cikin salo, tana zuwa kan cinyarsa ta yi masauki tare da shafa faffaɗan ƙirjinsa da dogayen yatsunta wanda suka sha fenti. Ta cikin karairayar salon ɗaukar hankali ta ce, "Yaya Saif, sannu, ƙwarewa kai ko?" Ta matso da bakinta tana hura masa iskar bakinta a kansa. Jin har lokacin ya ƙi daina yin tarin ya sa ta gyara zamanta sosai, ta yi ɗare-ɗare a cinyarsa, ta sa hannayenta ta kamo fuskarsa, ta sanya bakinta a cikin nasa ta hau hura masa iskar bakinta mai ɗumi cikin bakinsa. Kankace kobo har tarin ya lafa masa. Janye bakinta ta yi daga nasa ta miƙe zaune sosai ta dube shi. Gani ta yi gaba ɗaya hankalinsa na ga jikinta ko kyaftawa baya yi. Ga fuskar nan tasa ta sha fallatsin ruwan madara. Murmushi ta yi don tana ganin ya faɗa tarkon da ta ɗana masa. Cikin maganar jan hankali ta ɗago fuskarsa da yatsunta tana shafa masa gefen kai ta ce, "La la la, yaya Saif, kalle kafa, fuskar ka duk ta ɓaci da madara." Ta shafo gefen idanunsa ta ce, "Ka gama har nan wajen ya fallatso ashe." Ɗauke kai yayi daga kallonta, yana so ya ci ta tashi daga jikinsa amma ya kasa. Bai san me yasa ba, muddin ya ji yarinyar nan a jikinsa kowace dabara da jan idanunsa a gare ta sai ya neme shi ya rasa. Yanzu ma ƙarfin hali yayi, ya yamutsa fuskarsa ya ce, "To me to, ɗaga ni malama. Kin zo kin sa ni a gaba da kallo har kin sa ni ƙwarewa da waɗannan tattabarin idanuwan naki. Dowa ya sa ni na ƙware ɗin idan ba ke ba?" Hannayenta ta ɗora a kafaɗunsa ta yi sa'ar saka masa idanuwanta cikin nasa. Ya gaza ɗaukewa kuwa. Sai faman kallon idanuwan juna suke yi. Kowannensu ji yake kamar ya cinye ɗan uwansa saboda so. Kuma ba su ƙi sun dawwama a hakan ba. Karkashe masa idanuwa ta hauyi ta ce, "Okay, na gane yaya Saif, ashe a kaina ne har ka ƙware." Kasa magana ya yi, don bai ma san lokacin da bakinsa ya kubce ya furta mata hakan ba. Ta ce masa, "Okay, kar ka damu, bari na gyara kuskure na to." Bata jira komai ba, ta zaro harshenta tana lashe masa duk inda madarar nan ta sauka. Ji yayi kansa ya masa wani nauyi sakamakon ɗumin harshen yarinyar da yake sauka a kowane ɓangare na fuskarsa. Bai ƙarasa kankancewa ba sai da ya ji ta sanya bakinta a nasa. Ta tura harshensa a ciki ta kamo nasa harshen tana wasa da shi. Gashi hannayenta babu inda ba sa taɓawa a jikinsa. Wata irin ƙaunar yarinyar ce take rinjayarsa a lokacin. Ashe dama kallon ƙaramar yarinya yake mata, ashe ta wuce hakan? Gashi kuma jiya jiyan nan ya gama cika bakin ta masa ƙanƙanta. A yanda yake ji kuma yanzu ba zai iya barin wannan damar da ya samu ba. Duba da yadda a kwanakin nan sam buƙatuwar yarinyar ta hana shi sukuni dare da rana. Zuciyarsa ke cewa, "Saif, gaskiya lokaci yayi da zaka ajiye wannan zafin kan naka, ka furtawa matarka da kake matuƙar so san da kake mata. Ku ci gaba da zaman ku cikin farin ciki da faranta wa juna. Ko ka manta wahalar da ka sha ne kafin ka same ta? Har farshin tunaninka ka yi a sanadiyar rasa ta da kake tunanin za ka yi lokacin Mahmud. Amma shine gashi yanzu Allah ya wanke ya baka, za ka tsaya jan aji? Wai kai yaya irin baka son raini a tsakani ɗin nan? To wallahi kuwa ka sani duk ran da Kakus ya gano kalar zaman ku to fa da wuya idan bai raba ku ba. Dan shi ba zai yarda da auren matsi ba. Dan kwanaki yayi wa kawu Dalha da matarsa Huraira. Gashi yanzu Furairan har ta yi wani auren. Hakan da ya tuno ne ya sa ya ji wata irin faɗuwar gaba ta jirar masa. Zuciyar tasa ta ci gaba da faɗin, Saif, yanzu mafi a'ala ka koya wa matarka son ka ko da kuwa ba ta son ka. Kai namiji ne, ka san hanyoyin da zaka janyo hankalin mace komin girman kanta. Za ta so ka ko dan baiwar da Allah ya yi maka na tsaruwar halittarka.
Firgici ya dawo tunaninsa jin yadda take lasar masa kunne tana sosawa da harshenta cikin salo. Gaskiya yarinyar ta cika shi da mamaki. Wai anya kuwa Dijat ɗin da ya sani ce mai shiru-shiru? Za ka yi zaton ba za ta iya kataɓus a fagen wannan rayuwar ba. Amma dube ta yadda take faman fidda shi a hayyacinsa cikin ƙanƙanin lokaci. Ya jima yana addu'ar Allah ya sada shi da mata 'yar soyayya wacce za su yi rayuwa mai daɗi. Ko lokacin da ya fara son Dijat, tunaninsa bai taɓa zaton za ta iya sakin jiki da shi har su yi aure ba. Ballantana har ta dinga gwada masa soyayyar da yake burin samu a wajen matarsa. Sai gashi tun kan aje ko ina ta nuna masa ita ɗin faɗi da cikawa ce. Daɗi ya ji yana ratsa shi har bai san lokacin da ya kamo ta ya rungume ta ba tsam a faffaɗan ƙirjinsa. Suna ci gaba da aika wa juna saƙonni. Janye jikinta ta yi daga nasa ta sauke numfashi. Ji ta yi ya ƙara riƙo ta ya ɗora fuskarsa a jikinta. Sai kawai ta ji ya sunkuce ta ya ɗaga ta sama. Ya rungume ta ƙirjinsa ya yi saman ɗakinsa da ita. Yana tafiya yana lasar fuskarta yana sakar mata murmushin nan nasa mai narkar mata da zuciya. Limshe idanuwa ta yi gabanta na faɗuwa. Bai dira da ita ko ina ba sai kan gadonsa. Da sauri ta sake rintse idanuwanta gamgam don wata irin kunyarsa da take ratsa ta a lokacin. Tun daga tafin kafarta ta ji ya ɗauko kisan ɗinta har ya iso wuyanta. Ita kuwa baiwar Allah murmushin mugunta kawai take saki a zuciyarta. Ai bata san lokacin da ta murgino ba ita ma ta rungume shi tana taya shi ba. Cikin rawar jiki Saif ya ci gaba da sarrafa ta yadda yake so. Yana ƙoƙarin cimma burinsa ne ta yi wani ƙwaƙƙwaran motsi ta tura shi daga kanta, ta miƙe zaune ta dube shi. Gaba ɗaya ta ga baya cikin hayyacinsa. Sai ƙoƙarin sake kamo ta yake yi, dan ji yake Dijat ɗin ta riga da ta gama da tunaninsa. Duk wani sauran santa da ke ɓoye a ƙarƙashin zuciyarsa ya fito da shi a yau. Zumbur ta miƙe tsaye, ta kama ƙugu ta riƙe tana girgiza jikinta. Dubansa ta yi a wajen yana faman kallonta, jikinta yana rawa. Gani ta yi ya koma kalar tausayi, da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Haba Dijat, me yasa zaki min haka? Dan Allah kar ki ce zaki rama abin da na yi miki. Wallahi zan iya mutuwa idan kika bar ni a cikin wannan halin." Taɓe bakinta ta yi tare da turo shi ta ce, "Yaya Saif kenan, ko ka manta abin da ka gama faɗa min jiya? Cewa fa kai ka fi ƙarfin kai irin wannan harkar da ni. Kuma ka ce ni ƙarama ce, ƙashina ba shi da ƙwari. To kuma ai ka ga da cutarwa ko idan har na bari hakan ta faru. So ni kaga tafiya ta malam, ka haƙura da wanda ka samu ma yanzu, sai ka bari sai na yi ƙwarin tukunna sannan ka yi abin da kake so." Tana kaiwa nan ta bar ɗakin. Da kyar majiki ya sako daga kan gadon ya nufe ta yana kiranta. Da sauri ta ƙarasa bar masa ɗakin ta shige ɗakin ta ta rufe shuruf. Bakin ƙofar ɗakin ya tsugunna yana mata magiyar ta buɗe masa har da guntun ƙwallarsa sakamakon idanuwansa da suka kaɗa suka yi jawar da su. Wai yanzu shine yake wa Dijat magiya akan ta kula shi amma tana wulaƙanta shi. Ritsa idanuwansa yayi, wasu ɗumammun hawaye na sararo masa. Har lokacin bai daina bata haƙuri ba akan ta buɗe masa ƙofa ya ƙara ganinta ko zuciyarsa za ta yi sanyi ko da ba zai mata komai ba. Tana jin sa ta yi baris da shi ta yi zamanta a gefen gado tana faman karkaɗa ƙafarta sai faman sakin murmushi take yi domin abin ya mata daɗi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin.